A 'yan uwa, a yau za mu yi muku bayani akan sihiri na tsayawa harkoki. Ga duk wanda yake da matsala ta sihiri na tsayawa harkoki, wanda harkokinsa suka tsaya, to akwai alamomi da yawa da yake nuna ka kamu da sihiri na tsayawa harkoki. Na farko, akwai wanda za ka ga maƙiya za su tura mutum aljani a bisa harkokinsa. A duk lokacin da ka samu kuɗi, za ka ga kuɗin suna lalacewa. Sannan kuma duk inda mutum ya kama wani ƙuduri na harkarsa, da yanda ya nisa, to za ka ga harkokin nasa suna dawowa ƙasa, suna faɗuwa, suna lalacewa. Amma akwai alamomi da yawa da mutum zai fara ji. Na farko, akwai alamu na zahiri, akwai alamu na baɗini. Alamu na zahiri shine yawan ciwon kai, yawan faɗuwar gaba, rashin samun nutsuwa a bisa harkokinka. Da kun yi alƙawura da mutane, za ga ba a cika maka. Wani lokacin mutum za ga yana ta zama a gida ma, baya so ya iya fita waje kwata-kwata, saboda sakamakon da mutum ya fita ma ba wani abu zai samu ba. Harkokin nasa sun kulle, kuɗaɗe ba sa shigowa hannu. To akwai alamu na baɗini mutum da zai dinga ganin su, zai dinga ganin abubuwa a mafarki haka na tsoratarwa, ana tsorata mutum, ko mutum zai dinga ganin wasu sun biyo shi, ko mutum ya dinga yin mafarkai ba kai ba gindi yadda ba za ka iya gane fassarar inda suka dosa ba, amma kuma daga dukkan alamu yadda kai wannan mafarkin ka san cewar wannan mafarkin ba na lafiya ba ne, amma kuma an kasa bari ma ka fahimci inda ya sa gaba saboda kar ka ɗauki wani mataki akan lamarin. Ko kuma ga mutum yawan rashin lafiya ba gaira ba dalili, za ka riƙa jin wani guri a jikinka yana ma ciwo, ko kuma ka yi magani, ka yi magani, amma za ka ji abun shiru. To haƙiƙa illolin shaiɗanu wanda ake turowa domin su ɓata mutum harkoki na ɓangaren sihiri a bisa harkoki. Wani kuma gamo yake da su suke shiga harkokinsa sai su dinga ɓata mai su, amma yawanci an fi tura wa mutum iska a bisa sana'arsa da ya sa gaba. Da kana samun alkhairai masu yawa, amma sai ga ba ka samu. Duk inda ka ƙulla wani harka ba za ta yiwu ba. Duk inda mutum ya ƙulla wani ƙuduri domin ya samu kuɗi, za ga abin ya kasa yiwuwa. Ko kuma idan an baka aiki na addu'a domin ka yi domin harkarka ta ci gaba, sai kai ta buga aikin, sai ka ji shiru, a yau buƙata ba ta biya. To akwai abubuwa da yawa da yake wakana. Na farko, akwai sahihin maganin da ake yi ana korar waɗannan shaiɗanu wanda suke ɓata harkoki, wanda bi iznillahi idan an yi wannan aiki ko an baka wannan magani ka sha, ka yi amfani da shi na tsawon lokutan da aka ce a yi amfani da shi, to bi iznillahi harkokinka za su dawo daidai kuma al'amuranka za su tafi yadda ake so. To insha Allahu duk wanda yake cikin wannan damuwa ta tsayawa harkoki wadda ake wa mutum sihiri, a turo mai aljanu su ɓata mai harkoki, ko kuma wani za ka ga sammu aka yi mai jifa ne na ƙulumboto, wanda duk inda ya sa gaba a lamuransa za a ga suna lalacewa. Wasu suna shiga cikin irin wani abu da wata hidima da ka tsunduma a cikinta, to a wannan lokacin za su yi sihiri a bisa wannan al'amari, sai ga komai yana lalacewa. Akwai wanda suka kasance sun sa aikin gini a gabansu, wasu sai ka ga an je yashin da suka yi wannan suke aikin gini, sai a je a zuba wani ƙulumboto a cikin wannan yashin a yayyafa a gurin. To daga wannan lokacin za a ga aikin ma ya dakata ga baki ɗaya. Tun daga yin wannan aikin to ba a ƙara yin sa ba, komai ya tafi. Ko kuma mutum ya buɗe wani waje na sana'a, ko kanti ne ko wani wajen wata sana'a, sai a zo a barbaɗa wasu abubuwa a wajen, sai ga daga wannan lokacin da ana ciniki ko da ana samun alkhairi, amma daga wannan lokacin komai ya yanke, harka ta tsaya. To ana samun irin waɗannan. To bi iznillahi ko da irin wannan sammun aka yi, akwai magani na musamman wanda ake amfani da shi, wanda sammun nan ko a cikin rijiya yake ko an binne ma shi ƙarƙashin bishiya ne, bi iznillahi in ka yi amfani da wannan magani komai zai lalace. Duk mai buƙatar wannan magani ya tuntuɓi wannan cibiya tamu mai albarka. To 'yan uwa, da wannan muke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.